Yasa ba a samun ɗan Izala boka? Me yasa ba a samun ɗan Izala ɗan ta'adda? Me yasa ba a samun ɗan Izala cikakken ɗan luwaɗi? Me yasa ba a samun ɗan Izala malamin duba? Me yasa professional karuwa in an taɓa ta, ita ba irin Izala bace, sai dai ka ganta a gidan mijinta a kamile? Me yasa? Dalilin da yasa Izalatul Bid'ati wa Iqamatus Sunna tana tafiya ne akan sunnan manzon Allah, sunnan Annabi, kuma akwai dokoki na musamman wanda in ka karya su ka shiga uku duniya da kiyama. Me yasa duk professional karuwa daga Tijaniya take, ta ce ta dariƙa ce, masoyin shehu ce? Me yasa boka daga can yake, ɗan luwaɗi daga can yake, mabugin ƙasa daga can yake, ɗan iska tantiri wanda ya gagar iyayensa daga can yake? Dalilin da yasa man ya hadir wazifa kullu yawmin la yaktubu alaihi zambun, babu dokoki a ciki kwata-kwata, duk abin da kai daidai ne. Kuna ga abin da Shehu Dan ake faɗa yi a cikin ɗariƙar ce, in ka ga abin da ba daidai ba wanda kuma musulunci ya ce daidai ne, ko kuma in ka ga abin da musulunci ya haramta su kuma a su daidai ne. In ka ga mutum yana zina, yana shan giya, to ba giya yake sha ba, ba zina yake sha ba, to uwarwa yake yi? In ka ga mutum ya turmushe 'yar mutane, shehin ka ya turmushe 'yar mutane, ba zina yake yi ba, to uwarwa ya turmushe? Allah Allah tsine muku daidai gwargwado. Shi yasa kaga wannan yaron ba a ni ban ga laifinsa ba da ya ɗauki bindiga ya shiga daji. Shehu Tijjani ya ba shi dama. Shi yasa ya manna hoton Shehu Ibrahim Inyasi a matsayin shugabansa, a matsayin wanda yake neman taimakonsa, a matsayin masoyinsa. Yanzu Allah, kun taɓa ganin wani da shehu hoton a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi? Ko a yawon da kake, ka taɓa ganin hoton Gumi a wurin wa? To uba ne zai mai Gumi amfani da shi ne zai yi? Gumi amfani da kai ne zai yi? Cutar da kai ne zai yi? Amma gausi ana neman taimakonsa. Gausi zaman shine mai bada agaji na gaggawa na wannan zamanin, shine Inyasi. In an harbe shi da bindiga, za ta wuce ta nan. In an harbe shi da bindiga ta nan, za ta wuce ta nan. Shi yasa kuka ga ya gagara, sojoji sun kasa harbe shi. Allah tsine wa ƙarya albarka. Allah ya wadaran naka ya lalace. Ba ma ku ba namun ba ne. Wallahi tallahi, kai da ka ɗau ta'addanci, kai ne ɗan ta'adda, ba Fulatani ba ne ɗan ta'adda, saboda Fulatanci ba shine ta'addanci ba. Kai da kana kiran kanka musulmi ka zama ɗan ta'adda, kai ne ka ɗau kanka a matsayin ɗan ta'adda. Musulunci bai ce ka yi ta'addanci ba. Wannan shine in a ƙwaƙwalwan mutum na tunani, a ƙwaƙwalwarsa na adalci na masu hankali, to wallahi irin wannan fahimta zai yi. Amma in kai mahaukaci ne, dan bugu ba juro ne, ma dan shirme ne da hargido da harmagaga, to a'a, sabanin haka za ka yi. In kaga Fulani ka ce duka yan ta'adda ne, kaga musulmi ka ce dan ta'adda ne, shikenan an gama, an wuce wurin. Allah ubangiji ya sauƙi.
Tunda Shehu Tijjani ya ɗaure gindin a yi bandit, ya ɗaure gindin a yi zina, a yi caca, ya ɗaure gindin a yi duk wasu ayyuka na ta'addanci, shi yasa kaga 'yan faira sun koma jeji suna iskancin su. Kaga 'yan bandit suna yin wazifa, 'yan Izala suna wazifa? A'a. 'Yan Izala ahlus sunna ne. Salaf suna wazifa? A'a, ahlus sunna ne. Su ne za su rataye carbi. Ga wannan dai kuna gani, dan bandit ne wanda yake wa sojoji bayani cewa za a fara ɗaukan ma sojoji, gwamnati ta kasa, a koma ga Allah. Kun ga dai gunkin da yake wannan ɗinsa. Su waɗanda suka ɗaure wa iskancin gindi kenan. Shehu yayi bayani a Ifadatul Ahmadiyya, yace man yahdirul wazifa kulli yawmin la yaktubu alaihi zambun. In dai kana zuwa wajen wazifan nan, ba za a taɓa rubuta maka zunubi ba, ba za a taɓa rubuta ma zunubi ba. Karuwa ta je ta yi zina da sauran su fam a jikinta ma na zina, ta zo wazifa, ba ta da matsala. Ɗan iska je ya sace sacen sai zo wazifa, babu matsala. In dai ka karɓi ɗariƙa, a kanka babu hisabi, babu hukuba, ko kayi aiki na sabo ko baka yi ba, ko kayi na lada ko baka yi ba. Rigirigi da yayi wannan bayanin, kuna ganin wai kaman hauka ne. Wallahi rigirigi ya faɗa wannan maganar ne, na rantsi da Allah, a littattafai yana nan a Ifadatul Ahmadiyya, littafin ya karanta. Shi yasa kaga duk wanda zai aikin kurewa da iskanci ya bata musulunci suna, wallahi dan faira ne. Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, yan faira ne, yan faira ne. Amma sai ka ji an zo ana cewa yan Izala yan ta'adda, bai kaza kaza da sauransu. Wallahi duk Boko Haram ɗin da kuka gani, Wallahi da wannan abubuwan, na rantsi da Allah, ahli sunna na gari wallahi ba zai taɓa shiga harkar ta'addanci ba. Na rantsi da girman Allah, ba zai taɓa yin wasu abubuwa da suka danganci ta'addanci ba wallahi. Amma sai an tashi a ce wai kaza kaza. Allah zai tona muku asiri. Yan faira, gashi nan kuna gani, ga hoton Shehu na amanna a jikinsa. Allah ya tsine muku albarka, Allah ya tsine muku albarka, Allah ya tsine muku albarka. Shi yasa zaka ga dan faira in ka ƙure shi bai da hujja, sai dai barazana ya kashe ka. Eh, saboda ai shehunan sun ɗaure gindin ta'addancin. Zaka ji an ce jinin shi ya halatta, barazanar kisa a koda yaushe. To dama ai ya san cewa duk wanda ya kashe shehu ya lamunce masa zai tafi aljanna. Za ku ka ci ubanka da kyau wallahi. Eh.
Assalamu alaikum ‘yan uwa musulmi. Wai na ji ana ta zanga-zanga, shin zanga-zangan mene ne aka yi a wagga misali? Shin ‘yan makarantar da an ka ɗauka muku su ne kuka ma zanga-zanga? Sai kun san inda suke, sai ku tai ku amso su.
Yanzu kana ganin wannan ka san ba full Bafulatani ba ne. Wallahi wannan kana gani kaga akwai ruwan Hausawa a jikinsa. Mu gaya maka mu gaskiya. Kun ga 'yan matan Fulani na da da suke ta kawo nono cikin gari kuna ɗiɗɗirka masa ciki? Ina gaya muku ko su ne suka je suka haifi 'ya'ya suka zo suna cutar da ku? Kamar yanda ku ji in ƙara gaya muku, ku ƙara ji, ‘'ya'yan arna da kuke zuwa kuna ɗirka ma ciki, su suke haifan ‘'ya'yan su dawo su yaƙe ku. Na rantse da Allah, ko ku ƙi ko ku so, haka maganar nan take. Tunda muka gayyato waɗannan abubuwan, to dole duniya kuma dole mu shanye su. Ba wanda ya isa ya gyara mana ƙasar nan wallahi, sai dai mu yi ta istighfari. Muna ta roƙon Allah, Allah ya yafe zunuban da aka aikata a baya, kuma wallahi a gyara. Amma ina rantse muku da Allah, abubuwan nan da yake faruwa tun da aka riga aka creating ɗinsu, aka shuka su, yanzu girbar su ake yi. Ana baku labari a baya, matan auren da ta yi zina aka kama su da ƙarti huɗu, ƙarti uku Hausawa, ɗaya Inyamuri. To yanzu wannan dan Allah ya in aka haifi ɗa ba zai zama ɗan iska ba? Sai an tashi kawai ce ai Fulani 'yan ta'adda ne ka. Allah Ubangiji ya samu dace. Ga Hausawa nan 'yan ta'adda, ga ƙabilu nan kala kala. Nan a nan cikin garin Jos aka kama Reverend Father da manyan bindigu. Amma a masu cewa Hawa Fulani 'yan ta'adda waye duka suna shar'anta Fulani dukkan su 'yan ta'adda, ba sa ware cewa wanda ya ta'addancin nan kabilarsa ko kuma addininsa ba shi ya koyar da shi wannan ba, shi ya creating ma kansa wannan abin ya dora ma kansa. Ba sa magana akan wannan pastor da aka kama ko in ce reverend da aka kama, amma suna magana akan waɗancan. La sauke.